Cikin jerin kissoshin annabawa da ke cikin wannan sura mai girma ita ce kissa Annabi Shu'aib salawatullahi wa salamuhu alaihi. Annabi Shu'aib, kamar sauran annaba da manzanni, ya zo ne da saƙo na kaɗaita Allah da bauta, sannan ya zo da shari'o'i da hukunce-hukunce. Daga cikinsu akwai.
Fir'auna ga mu'jizar da Allah ya ƙarfafi Annabi Musa da su, su ne manya-manyan mu'jizoji, sanda da hannunsa. Sanda wanda in ya sake ta koma maciji, hannu kuma in ya sa aljihunsa ya fitar sai kama haske, kama ya rinjaye hasken rana, in ya mai aljihu kuma shi kenan sai koma hannunsa daidai. Qala al-mala'u.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Qala al-mala'u.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
A qala al-mala'u, to sai waɗannan maɗaukaka manya-manya min ƙaumi fir'auna, daga mutanen fir'auna, sai sun ce inna hadha, lalle wanga mutum, suna ne Annabi Musa, la sahirun, wato mai sihiri ne, alim, kuma wanda yake gwani, ya gwanance game da sihiri, ai fa'iq, wanda ya gwane fi ilmin sihiri, ga ilmin sihiri. Wa fi shu'ara, a cikin suratul shu'ara, annahu min qaumi fir'auna nafsihi, cewa fir'auna ya faɗi wannan magana. Fa ka'annahum qaluhu ma'ahu, to ka ce dai kenan su mutanen da shi fir'auna su suka faɗi wannan magana ala sabili tashawur, bisa ga babin suna shawara me ya kamata su ɗauki mataki akan shi Annabi Musa. Yuridu, yana nihin, an yi khurijakum, ya fitar da ku, min ardikum, daga cikin ƙasar ku ta Misra. Fa ma za ta amurun, mi kuke umarni da shi? An ce waɗanda ke wannan tambaya su talakawa mabiya fir'auna, su sun ka ce wa fir'auna: fa ma za ta amurun, mi kuke umarni da shi? Wato irin da ake magana da jababira, irin masu girman kai, ba a ce mai mi kai umarni da shi, a ce mi kun ka ce, mi kun kai umarni da shi. To wannan fir'auna ya ɗauki wannan. Kun ga kenan wannan ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Qalu.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Qalu, sai suka ce arji, ka jinkirta masa, wa akhahu, da ɗan uwa nai, ai akhir amrahuma, ka jinkirtar da al'amarin Musa da Harun, wa arsil, ka aika, fil madaini, a cikin birane, hashirin, suna masu tarawa, ai jami'ina, suna masu tarawa. Na.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya tuka, za su zo maka, bi kulli sahirin, da duk wani mai sihiri. Wa fi qira'atin ya tuka bi kulli saharin, za su zo maka da dukan wanda yake gwani ya kware game da sha'anin sihiri, alimin, kuma masani. Ya fudulu Musa, wanda ya yi Musa, fi ilmin sihiri, ga ilimin sihiri. Faje mai sai an ka tara mai waɗannan 'yan sihirin duk gaba ɗaya, an ka tara su. Na.
Ku fara, ko ka fara sai abin kala.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. صدق الله العظيم.
Kala, to sai Annabi Musa ya ce alƙu, ku dai fara jefa ku. Amrun, wannan umarni ne lil ilmi, domin ilmi bi taqdimi ilqa'ihim, su fara jefar da sandunansu tawassulan bihi, domin neman saduwa da wannan jefa tasu ila izharil haqqi, bayyana da gaskiya. Wato ya ce ku fara ku, tunda shi yana da yaƙini tabbatacce shi da nasara. Sai ce to ku fara. Falamma alƙaw, lokacin da sun ka jefar da hibalahum, yagwansu, wa isliyahum, da sandunansu, sun shafa masu zaiba, wanda yake ita zaiba an ka shafa ta, an ka zo ga garjin rana an ka jefa, za ka ga yaggwai suna falauniya kamar maciji. To sai suka zo suka yi wannan. To da sun ka jefar da yagwansu da sandunansu, saharu a ayunan nasi, sai sun ka sihirce idanun mutane. Ashe kun ga sihiri shi ga idon mai kallo yake tsayawa, amma bai canza haƙiƙanin abu yadda yake. Sun sihirce idanun mutane, ai sarrafuwa, sun juyar da ita an haƙiƙatin idraki, ga haƙiƙanin abin take iya ganewa. Saboda haka idanun an ka sihircewa. In aka yi maka sihiri ya kama ka, sai ya zamanto a gwada maka abu saɓanin yadda haƙiƙani yake, sai a gwada maka shine sihiri. To sai suka sihirce idanun mutane, wasarhabuhum, suka tsoratar da su, ai khawwafuhum, suka tsoratar da su, haisu khayyaluha, ta yadda suka zace ta hayat, mace tsaye ce, ta tana tahiya, sai tsoro ya kama su. Waja'u, su waɗannan masu sihiri sun zo bi sihirin azim, da sihiri wanda yake mai girma. To a nan za mu dakata, insha Allah cikin karatu na gobe za mu ci gaba da wannan kissa ta Annabi Musa da kuma Fir'auna at-taghiyatul jabbar alaihi la'anatullah. Sadaqallahu al-azim. Wa alaikum assalam. Ba a shafa sabon ruwa a cikin hanci ana azumi, wannan ba a yin sa. Waɗansu malamai suna ganin cewa in ya sadu, tunda hanci yana daga cikin kafa wadda yake saduwa da alma'ida ko hanzayya, to don haka wasu ke ganin an aka sa shi to yana iya ɓata azumi. Duk da wasu malamai sun nuna cewa makaruhi ne, bai iya ɓata azumi, amma dai nesa da shi shi yahi. Na'am. Shi kenan. Ba tambaya ko? Alhamdulillah. To sai sallu ala nabiyil karim. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وسبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله shi gafarta mana zunubanmu. Allah ka sa aljanna ce makomanmu. Allah, wannan karatun da ake gabatarwa, Allah ka sa ya zama sanadin tsira gare mu ranar alkiyama. Allah ka tara mu darus salam. Allah tabaraka wa ta'ala ka.
Musa, Annabi Musa ce, ya Fir'aun, ya kai Fir'aun, inni rasulun, ni manzo nake, min rabbil alamin, ga ubangijin talikai, ilaika, ya aiko ni zuwa gare ka. Faka zabahu, Fir'aun ya karyata shi. Faqala, sai shi Musa ya ce, ana haqiqun, ni na cancanta, ala Allah aqula ala Allah, cewa ba zan faɗa ba ga Allah illa haka, sai gaskiya. Ya cancanta ba zai ma Allah ƙarya ba. Wa fi qira'atin bi tashdidil ya'i,